Shin wace irin zuciya ce a zukatan 'yan siyasarmu na Najeriya? Da farko dai ya kamata 'yan siyasarmu su san cewa suna kan karagar mulki ne saboda akwai waɗanda suke jagoranta, amma kash, sun manta da wannan, har ma tunani suke yi alfarma suke yi wa talakawa. Tun da aka fara zanga-zangar nan ta lumana, talakawa ke fatan su ji shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amsa roƙonsu. Kai a yanzu da za a ce gwamnati ta buɗe boda, ta karya dala, kuma ta dawo da subsidy har zuwa lokacin da matatun mai za su kama aiki ganga-ganga, da an janye daga wannan zanga-zangar ta lumana da ake yi. A doka ɓoye abinci bai halarta ba, amma gwamnati ta zuba ido ana ɓoyewa, ana wahalar da talakawa. Batun ƙuncin rayuwa kuwa ba a magana, ta inda talaka baya iya tunanin komai sai na abinci. Kai a yanzu an koma idan aka sami abinci to ci ake a ƙoshi a yi nak, musamman ma idan aka samu abincin bati, ci ake a yi nak domin kada a ji yunwa da wuri. A cikin wannan tsarin da ake ciki na ƙuncin rayuwa, haka gwamnatin tarayya ta ware wa 'yan majalisu da sanatoci har naira biliyan 70 domin siyan motoci, wacce kowace ɗaya za ta kama naira miliyan 160. Shugaba Tinubu ya ware biliyan 4 don gyaran Dodan Barracks, da biliyan 3 domin gyaran Aguda House, da biliyan 1.5 domin siya wa First Lady motocin hawa. Hakanan kuma shugaba Tinubu ya ware naira biliyan 5 domin motocin shugaban ƙasa. Ana biyan kowane sanata naira miliyan 21 a kowane wata, inda 'yan majalisun tarayya ake biyan su naira miliyan 13,500,000. Hakanan ana cikin wannan hali na ƙuncin rayuwa wanda gwamnati ta ce ba za ta iya biyan subsidy ba, amma gwamnati ta ware wa titin Lagos zuwa Calabar har zunzurutun kuɗi naira tiriliyan 15. Turƙashi, duk wannan kashe-kashen kuɗi da ake yi a mulkin Malam Tinubu, amma da ƙyar ya iya ƙara wa ma'aikata kuɗi, mafi ƙarancin albashi ya koma naira 70,000, wanda ba zai iya siyar wa ma'aikaci buhun shinkafa ba. Ɗalibai sun gaza biyan kuɗin makaranta, a maimakon a rage musu sai gwamnati ta kawo tsarin bashi, wai bayan sun gama karatu sun samu aiki sun biya gwamnati wannan bashin. Wannan na daga cikin abin da ya fusata 'yan Najeriya har suka fara zanga-zangar cewa ƙasar Rasha ta taimaka ta kawo musu ɗauki, wanda kuma ba ƙaramin tada hankalin shugabannin wannan abu yake ba. Mun san cewa ƙasar Rasha ba ta da hurumin shigowa ƙasar Najeriya sai dai ta hanyar gayyata idan shugaban ƙasar Najeriya ya gayyato ta, ko kuma idan aka samu sauyin mulki a wannan ƙasa. Saboda zargin da ake wajen ƙuntatawa ƙasashen da ta yi wa mulkin mallaka, amma shugaban ƙasa ya dage ya ce shi dai ƙasar da ya yarda ya yi alaƙa da ita ba wata ƙasa ba ce ba face ƙasar Faransa. Ya kamata shugaba Tinubu ya sani cewa mulkin dimokuraɗiyya yana bin abin da 'yan ƙasa ke so ne. Ba ma fatan abin da ya faru a Kenya da Bangladesh da ya faru a Najeriya. A Kenya 'yan ƙasa sun yi bore daga zanga-zangar, suka ce kowa sai ya sauka daga mulki, har shugaban ƙasar shi ma sai ya sauka. A wannan rana da muke ciki ta 5 ga watan Agustan shekarar 2024, sojoji suka hamɓarar da shugabancin Prime Minister ɗin ƙasar Bangladesh, suka ɗare karagar mulki, kuma 'yan ƙasa suna can suna ta murna. A yanzu tura ta kai bango, mutane ihu suke wa sojoji a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, suna kiransu da su zo su karɓi mulki. Lallai tsarin shugaba Tinubu akwai gyara, kuma tsoffin shugabannin dimokuraɗiyya wanda suka fara daga 1999 zuwa har lokacin shekarar 2015 za su yi Allah wadai da wannan ƙuntatawa da ake yi wa 'yan ƙasa, domin cewa wannan shi ne karo na farko da 'yan ƙasar Najeriya suka haɗu a fahimta guda ɗaya, tare da ture da ajiye fahimtar bambancin addini, aƙida, ɓangaranci da ƙabila, aka zo aka haɗu aka yi wa shugaban ƙasa zanga-zanga. Amma shugaban ƙasa da ya tashi magana bai ma duba matsalolin da suka lissafo har suka janyo wannan zanga-zanga ba.
Makusanta Shugaba Tinubu su ne manyan maƙiyansa, domin ana cewa ba a mugun sarki sai dai mugun bafade. Allah ya kyauta, Allah ya kawo wa ƙasarmu Najeriya sauyi da gyara. Ya Allah, ka gyara halayen waɗannan shugabanni. Gaskiyar alƙalami.